Shi yasa ko ina ba ku shawara, wallahi in baka yi armi ba ko, to kakka yarda ka yi rate wurin aure. Kaga armi in ka rato, to shikenan mataki na farko kenan da ka sa rayuwarka matsala. Har in kai rate a wurin matar da zaka arme, to ka fara lissafin matsalolinka a rayuwa. Abu guda zai taimaka ma in Allah ya taimake ka da uwa ta kirki kuma tana da rai tana kusa da kai, ita ce za ta ɗan rinƙa maido ka bisa hanya. Dan shi namiji in ya taso ke tarbiyya, zaka ga mahiyawanci uwaye ne ko? To namiji lokacin da mamar shi ta sake shi wake amsar shi? Matar shi. To sai baka je ka ɗauko wadda take da nagarta irin ta mamarka ba. Ai tarbiyya za ta lalace, ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa kakka yarda ka yi rate a wurin aure, kai tsaya, ka yi da gaske, ka dage da addu'a, ka tsananta bincike kan wace ce za ka arma. In ka yi rate nan wurin, wallahi shi kenan ka faɗi. Dan duk mutumin da kaga ya kai labari a rayuwa ko, sai da Allah ya bashi abu biyu ko kuma bin ya, ko kuma guda, uwa ta gari da mata ta gari. Kai yanzu Khadija, ka diba irin abin da annabi ya gani, da irin wa'ansu ne wanda ka almutu makaifa, wanda ba ilimin addini. A sai ta ce to akwai mu je wani yan bori mu gani, tunda ka ce aljani kake gani, ko ba haka nan ba ne ba? Ta je can ƙauyen sa alhaɗo musu wasu wata hayaƙi da wasu maganin nuka dai. A zo a yi ta yi, an warke ko ba a warke ba, ashe ba ma aljanin ba ne ba. To shi yasa ko ka nutsu, in dai armi ka tashi ka nutsu ka san wace ce zaka arma. Duk wannan abin da kake kallo bar kallon shi, ka kalla wannan zan iya armanta in hidiya biyu uku in haɗe in mutu. Haka nan ne. Wai ta iya tsayawa ta kula da ɗiyan nan har su zama wani abu a rayuwa, ko ba haka nan ba ne ba? Ko kana da garantin sai ka tsuha? A? Babu garanti. To amma yanzu in ka kalli duk wani kyalkyali na rayuwa, zai iya yiwuwa ka more ma kyalkyalin shekara ɗaya shekara biyu, shikenan kai ka bar duniya ka tai. A? Shi yasa ana sa a nutsu a rinƙa neman zaɓin Allah, ka dage da addu'a, kuma kakka sa ƙarya cikin neman aurenka. Kuma ya zamana duk wanda zaka arma, zaka armanta ne irin arme wanda shari'ar musulunci ta tsara ta yarda da shi. Kawai ka ganta ne kana son ka yi arme a matsayin arme na sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma a matsayin mace wadda kake kyautata zaton a halinta wanda ya bayyana mata za ta zama mace ce mutumiyar kirki. In ba haka nan ba ko kana armuta za ta rinƙa tallaka cikin matsaloli a rayuwarka. Dan ba ta da addini, ba ta da tarbiyya, ita duniya kawai ta ba gaba. Za ta rinƙa hitawa shigar da take so ta yi ita za ta yi, ko ba haka nan ba ne ba? A? Shigar da take so ta hito ita za ta yi ta hito. Za ka ga abin da ta sa gaba tana so, kai ma dole ka so shi, in ba haka nan ba a yi tashin hankali. To kan mu cinye bayanan mu kan wannan. Allah ya datar da mu. To kaga yin arme dai da wuri shari'ar musulunci ce. Musulunci ya karantar da mata da maza duka su yi aure da wuri kaf insu. Mace a mata arme tun kai tun kahin ku balaga ma kuna iya arme. Tun kahin a balaga ana arman wani wannan a musulunci. To balle an balaga daɗa. Duka wannan turancin da ake ta yi ƙarya ce, ka rabu da shi. Babban abin da suke ba gaba yanzu ai gashi nan an fara cin mishi ko karuwanci yayi yawa, zinace zinace yayi yawa. Ko ba haka nan ba ne ba? An sa mana tsoron arme cikin ram. Yau da ka zo ka ce kana sa arme sai a ce inna lillahi wa na arme, ka ruha ma kanka asiri. Ashe arme to na asiri ne. Ko ba haka nan ba ne ba? Kana ɗan aikin ka, ka bari yanzu, ka bari ka sayi hili, ka gina gida, a sannan ma in ka hara ka hara batun arme. Gidan nan da kake kallo ko, annan Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam ya ce wallahi ba za ku mutuwa sai ku cinye arzikin ku ba. Wallahi in kana da rabon shi, wallahi sai ka yi shi. Duk abin da yake rabanka ne a rayuwa ko, yin arme bai sa ka ikama wannan abu.
Ina son uwaye wasu daga cikinsu su gane yin armi zai taimaka ma yaron ku ya san ciwon kanshi. Zai taimaka ma yaro ya ƙara gane ashe uwayen shi suna wahala kanshi, ko ba haka nan ba ne ba? Dan bakin da aka ɗarma ma ita zaka gane ashe tsoho ya wahala a rayuwa. Kai subhanallahi, ko ba haka nan ba ne ba? To amma yanzu duk sai a ce to yanzu sai ka ga matashin nan ya sa kanshi zinace zinace na neman mata, ko? Saboda me? Yanzu ya kai wurin da yake buƙatar mace, to ya ce yana sa armi, an ce sai ya gina gida, shi kuma salar inda yake samu nawa ne? Yaushe ya sayi hilin ma, yaushe ya gina gidan? Dan haka bari ya dan fara ƴan harkokin shi kafin wannan, ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa uwaye su ji tsoron Allah duk lokacin da yaron su ya zo ya ce yana son arme ko abin da za su iyawa su yi mishi, dan haƙƙin su ne mu hasa mai arman fa. Haƙƙin tsoho ne ya ɗarma ma arman harko. Abin da malamai suke tattauna, to in ka ce kana buƙatar na biya halitta a ƙara ma ko ka a ƙara ma. Ai da uwayen da haka nan suke ko? Za ka ga sai dai a ɗarma ita a kama, dai da ka buɗa ka gani haka nan kuma za a tahiya baka. To ka san ya aka samu ma ita. A shi yasa mu dage mu yi arme da wuri, kuma ya zama na arme in zami zami ne da niyya na bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mu dage mu rinka neman taimakon Allah. Arme bai hana karatu, bai hana ka kai karatunka, hasali ma zai taimaka ma mace ko namiji. Don yanzu duk lokacin da kake da arme tunaninka ya sha bamban da na wanda bai da arme, insha Allah. Saboda me? Kai yanzu ka san akwai ayyuka da yawa gabanka, haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? A kana tunanin can gida ana buƙata, sannan kuma yanzu kana tunanin wannan karatun da kake kana son ka ida don wani guri da kake so ka cimma a rayuwa. Wannan 'yan mata da ke yawo kai baka da lokacinsu. Za ka ga in dai mutum na arme na karatu bai da lokacin zaman banza, ko? Daga ya hito daga can yana can, daga ya hito daga can yana ƙoƙarin ya za a yi shi dai ya ga Allah ya taimake shi ya ruha mu kanshi asiri. Shi yasa zaka ga to ba dole matasa su zauna ba, ba sa yau to gani yake ba wata wahala mi ke jiran shi, ba abin da ke jiran shi, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa duk wannan matasan da ake kallo suna ta zaman maza, da a ɗarma musu aure ka sha mamaki. Kwarai da gaske, haba mala. Duk yadda zaka ga, duk yadda mutum za ya yi, zai yi dan ya san shi ma ya dan samu wani abu na hannun shi. Allah ya datar da mu.